بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله، ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء، إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون. هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها، فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به، فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما، فتعالى الله عما يشركون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 22 ga watan Ramadan. Hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443. Lissafin Nasara 'yan mishan yau muna 23 ga watan huɗu shekara ta 2022. Gudunmuwar marayu. A takbir. A takbir. A takbir. Kamar yadda muka ambata muku yau cikin yardar Allah tun daga ƙarfe 10 na safe za mu fara babban taro da muka yi a nan masallaci domin miƙa gudunmuwarku zuwa ga marayu. Duk wanda ya halarci wannan taro ya ga abun ban sha'awa. Wallahi wata baiwar Allah, uwar marayu, mijin ya mutu, ya bata da maraya guda bakwai. Ba ƴan uwa ba dangi. Da ita da marayun a cikin kwantena suke kwana. Ita ce za ta je ta yi kitso ko ƙunshi ko wani abu ta ɗan kalato abin da za ta siya musu abinci.
Duk duniya ba ta da mai taimakonta sai Allah da ya halicce ta. Wannan baiwar Allah marayunta na daga cikin wayanda aka miƙo wa kwamitin marayu. Ta taho da marayun a nan don karɓar taimako. Da aka haɗa mata taimakon ta ga abin da aka tara, aka ce wannan nata ne da marayunta, na marayunta ne. Wato in ka kalli fuskar wannan baiwar Allah har ka bar duniya, fuskar ba za ta fita daga cikin zuciyarka ba. Ita bata taɓa tunanin a duniya akwai inda ake wannan jin ƙan ba. A duniya gaba ɗaya ba taɓa tunanin akwai za su yi irin wannan jin ƙai ba. Marayunta nan guda bakwai kowa an ba shi shinkafa buhu ɗaya, 25 kg, buhu bakwai. Mazan kowanne an ba shi turmin shadda, matan kowace an ba ta turmin atamfa, ba irin ta kame. Sakatare ma da ke ɗan tada ƙura da aka miƙo wata shadda maraya tana walƙiya, na ce to fa. Sannan kowane maraya aka ba shi kuɗin ɗinki naira 5,000. Wannan dubbai rabon da ta gansu ta manta. Wannan buhun na abincin aka ce duka nan marayunki ne. Ta ce wallahi tun da azumin nan ya kama, akwai ran da za su kai azumi kunu za su sha da asuba, su yi suhur da kunu su sake tashi da azumi. Ta ce yau ga kayan abinci Allah ya bata. Allah ya muku albarka. Allah ya ƙara wa dukiyarku albarka. Kwamiti da suka riƙe mana wannan amana, Allah ya saka musu da alkhairi. Abinda kuka ba da gudunmuwa daga ran da aka fara neman gudunmuwar marayu zuwa yau, banda sabon karatu da zan yi, zuwa yau an samu gudunmuwa ta kuɗi cash naira miliyan 32,686,760. Miliyan 32,686,760. Wannan shine abin da bayin Allah suka tara kuɗi cash. An samu daga turmin atamfa zuwa turmin shadda guda 300. Wal fauru da gaggautawa fararun farilla ne. Kwamitin marayu suka je suka siyo shinkafa buhu 530, 50 kg. Bayan sun kawo suka sa aka sake package nasu 25 kg, yadda kowane maraya za a bashi buhu ɗaya. Saboda packaging da aka sake yi, kowane buhu ɗaya ya tashi naira 26,000. 26,000 sau 530 zai baka 13,780,000. Wannan shinkafa da aka siyo. Kwamiti sun siyo turamen atamfa da shadda. Shi kansa wanda za a saya a wurinsa, bayan ya ba da discount saboda an ce na marayu ne, ya ƙara ɗebowa ya ce ya ƙara shi ma fi sabilillah. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya kasuwancin sa albarka. An sayo turamen shadda da na atamfa turmi 1,200 akan naira 3,500 5. Kuɗin ya tashi naira 4,200,000. Marayu guda 1,000 kowa aka ce a bashi kuɗin ɗinki. Kuɗin ɗinkin su ya tashi naira miliyan 5. Idan kuka haɗa total, kwamiti ta kashe naira 22,980,000 wannan kayayyaki da aka sayo. To bayan wannan, bisa umarnin shugaban ƙungiya na ƙasa, ya ce marayun na a fara masu project na scholarship.
Ɗaukar nauyin karatunsu. Saboda haka kwamiti ta yi samfur na maraya guda 100. Maraya guda 100 za a saka su a makarantun gwamnati domin a samu sauƙi. Ya zama abin da za a biya musu bai wuce kuɗin uniform da 'yan littattafai da ɗan fees da bai taka kara ya karya ba. Kowane maraya a shekara ɗaya za a kashe mishi naira 50,000. Marayu 100 za su lamushe naira miliyan 5 a shekara ɗaya. Shi ne abin da za a biya musu. In Allah ya kai mu baɗi muka ƙara 100, wannan sun wuce aji biyu. Muka sake ɗaukar sabbin 'yan aji ɗaya, su ma za su ci miliyan 5. Sai bajet ɗinmu baɗi ya koma. In aka ƙara shekara ɗaya, wannan suka wuce aji uku, waɗannan suka wuce aji biyu, muka ɗebi sabbi, bajet ɗinmu sai kuma miliyan 15. Sanda waɗannan yara da muka ɗauka yanzu za su kai aji shida, a lokacin bajet ɗinmu na education kawai na primary zai zama naira miliyan 30 a kowace shekara. Kuma da yardar Allah, Allah zai buɗa muku, za ku tara wannan kuɗin kuma za a biya musu da yardar Allah. So budget, ‘yan mata marayu da suka isa aure an rasa mai aurar da su, ba dangi da za su tallafa, kuma uwar ba ƙarfi, ba abin da aka bar musu. To a wannan shekarar da 20 ta aurar da su. Muna faɗin wannan wani ba ta shiga musulunci. ‘Yan uwa abokan addini su suka bari. Za a kashe aure naira miliyan nawa? Idan kuka haɗa wancan lissafi na shinkafa da aka siya naira miliyan 13,780, da atamfa naira miliyan 4,200,000, da kuɗin ɗinki naira miliyan 5, da scholarship naira miliyan 5, da aurar da marainiya, grand total zai baku naira miliyan 980. Wannan shine budget ɗin. Kada ku manta, shine naira miliyan 32,686,760. Kenan kwamiti ciko zai biyo gyar. Kenan kwamiti tana fuskantar akan yanzu abin da ake bin ɗaya da dubu bakwai da sittin shine balance abin da kwamiti za ta nema ta jannata. Yan uwa, ban sani ba ko amince da abin da kwamiti ta yi. Abin da kwamiti ta yi, ta yi daidai ko ta yi ɓanna? Duka mun gamsu da abin da kwamiti ta yi? Duk wanda ya gamsu ya ce Allahu Akbar. To shugaban kwamitin marayu da yawun wannan al'ummar gaba ɗaya kai. An samu consensus. To ku saurara. Kwamiti ta sa program. ‘Yan mata guda 20 ɗin nan marayu da za a aurar da su.
Kamin kwamiti ta aure da su, tana so sai ta musu workshop na koya musu sana'a. Kowace marainiya kamin aure da ita sai an koya mata sana'a. Bayan an koya mata sana'a kuma, in za ta je ɗakin mijin, kwamiti ta ce za ta ba ta jari, yadda in ta je ba za ta zame mijin liability ba. Dama Bature ya ce mutanen duniya kashi biyu ne, asset and liability. To muna so kowace marainiya ta zama asset, kada ta zama liability. Aƙalla wani abin da mijin ya gaza za ta iya tallafawa, zai ƙara mata daraja a wajen mijin. Kenan banda wannan 1,297,768, muna da ƙarin buƙatan kuɗaɗe domin musu wannan training ɗin. Kuma idan za a yi auren nasu, za mu gayyato ku duka ku zo ku sa albarka, su ji suna da gata. In ƴan uwa da dangi ma sun ƙare, oho, ga mu nan mu ne ƴan uwan da dangi, mu zo mu ta zara ido a wurin. Allah ya ba mu iko. To amma na ga alama aikin zai yiwu. Kun san dalili? A yau ɗin nan, banda wancan lissafi, sabon karatu, sabon shafi. Sheikh Abubakar Gana ya aiko marayu da gudunmuwar atamfa turmi 60. Ita wannan yau aka kawo, tana nan aje, bata shiga wancan bajet ba. Isa Ibrahim G. Kamin na je kan Isa Ibrahim G, Sheikh Abubakar Gana, Allah ya masa albarka. Malami ne cikin malaman mu a Jos. Shine director na education. Ana malanta kuma yana dan harkar kuza. Nerori suna dan shigowa yana murƙushewa. Bayan ayi wa Annabi Muhammadu salati, so ya aiko mana turmi atamfa 60. Ɗazu lokacin da muka zo muka yi budget, budget ɗin da farko ya gaza mana da naira miliyan 2. Muka rasa ya za a yi. Gani ga DG, ga chairman kwamitin marayu, ga Alaramma Ahmad Suleiman, ga Alaramma Nasiru Gwadu, ga shugaba. Ya za a yi? Nace na san yadda za a yi. Ya za a yi? Nace a rage tsawo a ƙara faɗi. Ya za a rage tsawo a ƙara faɗi? Nace to maimakon mu ba marayu kuɗin ɗinki 3,000 3,000, 5,000 5,000, a ba su 3,000 3,000 mana, 2,000 za mu samu miliyan 2 sai mu cika ta gebe. Nan take shugaba Sheikh Bala Lau ya miƙe ya ce ina zaune da raina a rage wa maraya kuɗin ɗinki? Wallahi ba a ragewa, naira miliyan 2 na cika daga aljihuna. Kamin mu ankara sai ga naira miliyan 2 ta dirko kamar daga sama. Allah ya saka masa da alkhairi. To shi ma Gana yana ɗan taɓa kasuwa haka, to shi ya aiko mana da turmi 60. Allah ya masa albarka. Allah ya wa dukiyarsa albarka.
Tsoro kada Malam Abdullahi Bala Lau ya biya masa aljanna da kayan rasa ɗan
Wallahi akwai, wallahi addu'ar taka akwai tsokana a ciki. To amma aljanna ko ta ina aka shigo ba matsala, idan ya shiga cikin aljanna. To Allah ya saka wa Malam Gana da alkhairi, Allah ya dukiyarsa albarka. Akwai Isa Ibrahim 200,000. Allah ya masa albarka, ya dukiyarsa albarka. Allah ya tsare shi daga kowace irin fitina. Akwai Concerned Muslim Friends. Concerned Muslim Friends suka ce su ma ba za a bar su a baya ba. Sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 122,000. Akwai Wakili Adamu ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 60,000. Ya Allah, da Concerned Muslim Friends, Allah ka yi musu albarka. Allah ko su ne ka kwashe suka zuba aljanna Firdaus. Wakili Adamu, Allah ka yi dukiyarsa albarka. Allah ka yi iyalansa da zuriyarsa albarka. Samu da shiga gudunmuwar naira 50,000. Maryam Abubakar Ɗarɗisu ta aiko marayu gudunmuwar naira 50,000.
Yahaya Inusa ya aiko marayu gudunmuwar naira 50,000. Su uku sun ba marayu gudunmuwar naira 150,000. Allah ka musu albarka, ka yi dukiyarsu albarka. Sanda ƴaƴansu za su zama marayu, Allah ka kula da ƴaƴansu. Allah ka tsare su daga kowace irin fitina. Akwai Aliyu Muhammad ya aiko marayu Muhammad ya aiko marayu gudunmuwar naira 40,000. Ya Allah, waɗannan bayi naka, Allah ka musu albarka, kai wa zuri'arsu albarka, ka buɗe musu ƙofofin halal, ka toshe musu ƙofofin haramu. In iyayensu na da rai, Allah ka musu albarka, in su riga mu, Allah ka musu rahama. Akwai Salma Anas Kabo da Amina Maiyadi ko Mailadi Yusuf da Maryam Kacalla da Asma'u Yahaya da Sadiq Kawoje. Za ku ji mata da yawa cikin ba da gudunmuwar. Sun ba marayu gudunmuwar naira 20,000 20,000, sun haɗa marayu gudunmuwar naira 100,000. Ya Allah, kai musu albarka, kai wa dukiyarsu albarka, mazajen Allah ka musu albarka, kai wa zuri'arsu albarka. Ya Allah, muna roƙonka, waɗannan mata da suka tausaya wa marayu, in suna da miji, kai wa mijin albarka. In ba su da miji, Allah ka ba su miji na ƙwarai, ahlus sunna, wanda zai riƙe su yadda sunna ta tabbatar. Data da kuɗin anko, rufe cikin da omelette da cow tail da cow leg da white rice with salad. Allah kar ka bar muguwar kishiya ta shiga gidansu. Idan mijinta ya ga mata mai zuwa gidan boka, ya ganta baki kirin kamar bayan tukunya. Wasu bayin Allah da taro da sisi sun haɗa wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 232,000 da naira 500. Ya Allah, dukansu ka san su. Allah ka tattara su ka zuba aljanna firdausi, da matansu da 'ya'yansu da iyayensu. Masu miƙowa a nan masallaci sun miƙo naira 24,120. Allah ka saka musu da alkhairi. Ga wani nan, Alhaji Idris ɗan iyan biyu, ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira, Allah ka saka masa da alkhairi. Wannan yau sun zo sun ga marayu nan da aka taimakawa. Shi abun ban tausayi, ana miƙa wa marayu ga su nan birjak, fashewa da kuka. Musu taimakon da suwa suka yi kuku kai, Allah ya saka muku da alkhairi. Gudunmuwar da aka tara wa marayu a yau naira 1,058,200 da wani abu. Tun yanzu an kusa masa 1 below 7 die. Bari mu gani daga nan zuwa ranar za a rufe tafsiri, har tallafin da za mu samu a yi wa marayun nan seminar, da iyayen marayu da za a yi wa workshop, da marayu amare ɗin da za a yi wa workshop na koyon sana'a, da jari da za a ba su. In Allah ya yarda, Allah zai ba mu ikon tara waɗannan abubuwa ya zama an gudanar da shi. Kenan rahoton mu na yau kamar rahoto ne na wucin gadi. Ran da za mu rufe tafsiri, ranar za mu haɗa comprehensive report wanda za mu sanar. Amma daga yanzu kullum za mu ci gaba da sanar da gudunmuwar da bayin Allah suka kawo. Allah ya muku albarka. Ku ce Allahu Akbar. Akawun ɗin marayu 000 455 3753. Zan maimaita: 000 455 3753. Banki Jaiz. Suna akawun JIBWIS Orphans and Less Privileged Foundation, Abuja. Allah ya sa albarka. Sai ya ba da sadaka. Wannan Babarbare, Allah ka masa albarka, Allah ka bashi aljanna. Ya ba da gudunmuwar naira 5,000, Allah ya saka masa da alkhairi. To ku saurara, A yau ɗin nan wasu daga 'yan agajinmu za su zo domin wannan aiki na rabawa marayu tallafi, za su zo aikin Allah. Kaddara ta riga fata, suka ci karo da hatsari, accident akan hanya, motar su ta yi hatsari. Akwai Abdulkadir Musa Kwali. Abdulkadir Musa Kwali shine Deputy State Intelligence Officer na Majalisar Agaji ta Abuja FCT. Akwai Yakubu Abubakar Lugbe, dukansu 'yan agaji ne bayan Allah, za su zo aikin Allah. Allah ya haɗa su da tsautsayi, suka samu hatsari na mota. Ɗaya daga cikinsu a wurin da aka yi hatsarin a nan ya cika. Ɗaya daga ciki an ɗauko shi ana ƙoƙarin ceton rayuwarsa, shi ma Allah ya masa cikawa. Wayannan bayin Allah duka sun koma zuwa ga Ubangiji a yau, kuma dukansu suna da iyali. In Allah ya da iyalansu na cikin marayun da za a tallafawa. Muna addu'a Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun yi shahada, Allah ya karɓi shahadarsu. Jiya muke cewa ba a da tabbas yaushe zaka rayu, yaushe zaka mutu. Sai ga wasu yau da safe sun tashi lafiya kalau, sun yi shiri, sun sa uniform, an shaɗa marar aikin Allah, za a zo a yi wa Allah aiki. Iyalansu na jiran a gama a dawo, ashe ya matan aljanna za su tare su a yau, ba su sani ba. Allah ka gafarta musu. Ana rama, ina muka kwana?
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله.
Na'am.
ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء، إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
A ayar da muka karanta jiya, Allah ya gwada mana cewa sanin kiyama babu wanda ya sani sai wa? Sai Allah. To sai Allah ya biyo da wata babban magana. Allah ya ce kul, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me za ka gaya musu? Ka ce mutanen duniya, kai wa duniya shela, ka sanar da su. Ka ce musu la amliku li nafsi naf'an wala. Kun gani nan a matsayina na annabi zababbe a halitta Ubangiji gaba ɗaya, to duk da haka ni karan kaina ban iya mallakawa kaina amfani. Ban iya mallakawa kaina me amfani, la amliku li nafsi naf'an wala darran. Haka ban iya mallakawa kaina cutarwa. Amfani ko cutarwa duka ba wanda zan iya mallakawa kaina, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya ga dama. Wanda bai iya mallakawa kansa amfani, yana iya mallakawa wani? Wanda bai iya mallakawa kansa tunkuɗe cutarwa, yana iya tunkuɗewa wani? Sai abin da Allah ya so. Wannan shi ake cewa tauhidi. Jama'a, ku gane wa ake cewa Allah. Hatta annabawa ba su iya mallakawa kansu amfani, ba su iya tunkuɗewa kansu cutarwa, sai wa? Sai Allah. Sai wai kai ne mahaukaci, ka je wajen malami wai ma aiki kai kuɗi. Ya ma aiki kai kuɗi? To ya gama aikin, me zaka bashi? Kuɗi? Oh, shi ma yana da buƙata? Bai ba kan shi ba, kai sai baka. Kanka ya tabu. Kanka ya yi me? Kanka ya tabu. Idan aka rama Allah ya san yadda ake yi kuɗi, ya shi tsaya na shan wahala da kai? Ba sai ya kansa su dabarun bai zama multimillionaire, shi kenan ya huta. Ai wannan ciwaciwar da yake shi ma nema yake, kuma ga sakare Allah ya turo mashi. Ba malamin da zai iya mai da kai mai kuɗi, ba malamin da zai iya baka mulki. In ka ji ya ce mu muka aiki ka zama gwamna, ƙarya yake yi. Da ya san yadda ake zama gwamna, shi zai zama gwamna. In ya ce mu muka yi ma aiki ka zama minista, ƙarya yake yi.
Mu muka yi ma aiki ka zama ciyaman na local government. Ƙarya yake. Malaman tsubu suna nan sun mai da 'yan boko kamar mahaukata. Kaga gwamna jikinsa yana rawa, yana magana da malamin tsubu, yana magana da boka. Su matsalar 'yan bokon Najeriya, bari faɗa muku matsalar su. Ku saurare ni da kyau. Yanzu ga alarama ya haddace Qur'ani izo 60. Duk ayar da aka tsaukarwa Qur'ani zai kawo ta. A wajen ɗan boko wannan ba shi ake cewa malanta ba. Wai zaka fassara Qur'ani daga bakar hannasi ba malanta ba ne a wajen ɗan boko. Zaka karantar da Buhari da Muslim da Tirmidhi da Ibn Majah da Nasa'i da Abu Dawud. A wajen ɗan boko wannan ba malanta bace. Shi malanta a wajensa kai wani kulumboto da kai kanka zai ganka kamar wani aljani aljani ne. To a lokacin da aka samu malami, kaji an ce kai ai wannan malamin in yayi aiki kamar yankan wuka, ya yanke imaninka. Damfara ce. Mai girma gwamna, yan adawa sun sa ka a gaba, dole sai an ɗauki mataki da gaugawa, in ba haka ba za a samu matsala. Allah gafarta malami, ake so a yi? Eh, aikin yafi ƙarfin a yi nan, sai mun dangana da ƙasa mai tsarki, an je ɗakin Ka'aba. To Allah gafarta malami, shi zaka shirya ka tafi? Ai ba ni kadai zan tafi ba, tare da tawagata. Ba matsala. Allah gafarta malam, mutum nawa zaka tafi da shi? To kaga Ka'aba tana da kusurwa guda huɗu. Zai aiki a wurin. Za mu aje ɗaya a ƙofar ɗakin Ka'aba, ɗaya a Multazam, ɗaya a Safa, ɗaya a Marwa, ɗaya a Rijiyar Zanza. Ni kuma ni ne coordinator, ina ɗan kekewayawa haka. Ka ji ɗan damfara. Ga limamin da yake musu sallar tahajjudi kamin Ramadan ya kare karanta musu Qur'ani daga Bakara har Nasi ba zai iya bashi kujerar umra ba. Ga kadin ubansa yana ƙauye bai bashi ba. Amma boka ya zo ya yi lissafin kujerun umra wajen guda 18. Haka za a hada a ce to sako yana zuwa. A kunsa dala, dala a kunso dala a cikin jaka zaka ɗauka naira Najeriya ce. A je a kai wa boka, ya je Saudiya ya ci kaji alal faham, ya sha laban a ɗaji kamilu dasam, ba abin da ya dame shi. In ya gara ma ya tsitsi ne maka a can kusan ɗakin kabar ya dawo. Ƙarya ne. Ba su mallaka komai, ba su amfanar da komai sai abin da Allah ya so. Laifi ne in sa malami ya mun addu'a? Ba laifi ba ne ka saya masa ya maka addu'a, ba laifi ba ne. Amma samu malamin sunna wanda ke kan kitabu wa sunna, kuma ba jinga za a ka biya ba, ba ju'uli ba ne. In muka jinga da kai kamun addu'a na biya, in buƙatar bata biya ba sai in ci kwalaka ka biya ni kuɗi na. Ba abin da ya ba kira, babu abin da zai lamushe mun gawai, dole a dawo da kuɗi na. Jama'a ku gane tauhidi. Annabi fa Allah ya ce ya gaya wa mutanen duniya, la amliku li nafsi naf'an ay jalba naf'in wala darran ay daf'a darrin illa ma sha Allah. Wa kaina ba jawo amfani ko tunkuɗe sharri sai abin da Allah ya so. Annabi ka gaya wa mutanen duniya in ji Allah, kuma annabi ya faɗa. Ka gaya musu walau kuntu a'lamul gaiba, da a ce ina da ilimin gaibi, na san ilimin gaibi, lastaksartu min alkhairi, da na yawaita wa kaina alkhairi, wa ma masani su, sannan da ba wata cuta da za ta shafe ni har in ba duniya, inda ina da ilimin gaibi. Allah ya faɗi gaskiya. Da Allah kana da ilimin gaibi, ka san in ka bi wannan hanyar dan keke napep zai ture ka yau, ba sai ka fasa bi ba. To amma baka sani ba, baka sani ba. Kana da ilimin gaibi, ka san ina zuba jari na a wannan kasuwa zan yi asara, zaka zuba? Ba za ka zuba ba.
Kana da ilimin gaibi, sai ka tabbatar da wannan business ɗin na sa kuɗi na zan samu riba, sannan ka saka. To amma da yake baka da ilimin gaibi, canki canki kake yi, wata ranka can ko riba, wata ranka can ko asara. Walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi, da na yawaita wa kaina alkhairi. Abdullahi dan Abbas ya ce lastakthartu min almal, da na yawaita wa kaina dukiya, da duk inda zan samo dukiya nan zan zuba in tara wa kaina kuɗi, inda ina da ilimin gaibi. Domin kalmar khairu a Qur'ani tana ɗaukar ma'ana da yawa. A malamai masu masanan at-tafsirul mawdu'i, Abdullahi da Abbas ya ce kalmar khairu a nan tana ba da ma'anar kuɗi. Wasu wurare a Qur'ani zaka kalmar khairun ta ba da ma'anar kuɗi. Suratul Baqara Allah ya ce kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu.
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين.
Allah ya ce an shar'anta muku idan ɗaya daga cikin ku ya zo zai mutu, in taraka khaira ai in taraka mala, in ya bar dukiya alwasiya, yayi wasiya a cikin dukiyar. Nan kalmar khairu in taraka khaira me ma'ananta? Kuɗi. In taraka mala. Innal insana lirabbihi lakanut.
الإنسان خلق هلوعا.
To ba mu wannan dima.
إذا مسه الشر جزوعا.
Aha.
وإذا مسه الخير منوعا.
Allah ya ce innal insana, lalle dan adam kulika halu'a, an halice shi dan babakere and handamization, dan hadama kenan, halu'a kenan. Idza masahu sharru, in talauci ya same shi, jazu'a, ya cika duniya da labari. Yanzu da talauci ya jijjiga mutane, akwai wanda bai magana? Da ai magana an ce ya kasa, habba ina kasa, ana cikin masifa da bala'i, talauci talauci, babu babu. Idza masahu sharru jazu'a kenan. Wa idza masahu alkhairu, amma in ya samu kuɗi, manu'a, shiru kamar mushriki ya ci shiru ya sha ruwa, bai ba kowa. Kenan nan ma khairu ya ba da ma'anar me? Kuɗi. Je ka suratul adiyati, innal insana
إن الإنسان لربه لكنود.
Aha.
وإنه على ذلك لشهيد.
Aha.
وإنه لحب الخير لشديد.
Allah ya ce dan adam wa innahu li hubbil khairi, dan adam wajen son kuɗi la shadid, bai tsananin so ne. Kenan kalmar khairu a nan ta ba da ma'anar me? Kuɗi. Akwai inda kalmar khairu za ta ba da ma'anar abinci. Fasaqalahuma thumma tawalla ila zilli.
فسقى لهما ثم تولى إلى الظل. فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Annabi Musa ya yi tafiyar kafa wajen kwana 8 yana tafiya a daji, tun daga Masar har Madiyana. Ya samu ƴan mata ya shayar da dabbobin su ruwa. Bai san inda zai je ba, ga yunwa ta matsa masa lamba, bai san wanda zai bashi masauki ko abinci ba. Sai gabar ya koma zuwa ga Allah, sai ya juya ya je samu wata bishiya yake shingida. Kala ya ce rabbi ya Ubangiji, inni lima anzalta ilayya, lalle ni duk abin da na samu ka kawo mun, min khairin ai min da'amin na abinci, faqirun, ina da buƙata, Allah ka sani. Kenan kalmar khairu a nan ta ba da ma'anar me? Ta ba da ma'anar abinci. Wani wurin za ta ba da ma'anar al-afdal, mafifici. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Kuntum khaira ummatin ai kuntum afdala ummatin, ku ne mafificiyar al'umma. Nan kalmar khairu ta ba da ma'anar me? Afdal. Wani wurin ta ba da ma'anar ganima. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira.
الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا.
Kafirai da suka zo suka zagaye Madina, za su yaƙi Madina su kwashi ganima. Allah ya ce waraddallahu allazina kafaru. Allah ya mai da kafirai bigaizihim, da bakin cikin su, lam yanalu khaira, ba su samu ganima ba, buƙata bata biya ba, kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Wani wurin ta ba da ma'anar Islam, manna'in lil khairi mu'tadin.
مناع للخير معتد
Manna'in lil khairi ay manna'in lil Islam. Wani wurin ta ba da ƙarhin tuwo, yadda an ja da kai zaka ba da one blow. Ahum khairun.
أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين.
Akufarukum khairun
أكفاركم خير أم
min ulaikum.
أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟
Am yaquluna.
أم يقولون نحن جميع منتصر.
Ya za yi da su?
سيهزم الجمع
Walluna dubur. Khairu khairu a wayannan ayoyin Allah yana tambaya, akufarukum khairu min ulaikum? Ku kafiran Makka da kuka ki Allah, ga Adawa da Samudawa Allah ya halakar da su. Kafiran wannan zamanin khairu su suka fi ƙarfi min ulaikum, fiye da Adawa da Samudawa. Kenan kalmar khairu ta ba da ma'anar me? Ƙarfi. Allah ya ce ahum khairun am qaumu Tubba. Allah ya halakar da mutanen Tubbau. Shin ku kafirai ne yanzu da kuke ganin kaman ba Allah ba zai halakar da kowa, ku kuka fi ƙarfi ko mutanen Tubba da Allah ya halakar da su? To amma malamai suka ce kalmar khairu a wannan aya da muka karanta tana ba da ma'anar me? Almal. Lastaksartu min alkhairi lastaksartu min almal wa ma masani su, da kuma babu wani ciwo da zai shafe ni. Allah ka gafarta mana. Sai ce in ana, ni ba kowa ba ne illa nadhirun, face mai gargaɗi, wa bashirun, mai yin albishir, liqaumi yu'minuna, ga mutane waɗanda suke yin imani. Allahumma ja'alna minhu. Ya ce annabi ya faɗa mutanen duniya bai san gaibi ba. To ga tambaya, annabi ya san gaibi ko bai san gaibi ba? Yana daga point da muke ta ɗauki ba daɗi da yan bid'a da su. Wani kace annabi bai san gaibi ma sai ce kaji makiya manzon Allah, kaji makiya sayyidina ya rasulullahi, wai sayyidina ya rasulullahi ne bai san gaibi, kaji makiyan annabi Muhammadu. Aljahalu aibun wa sahibuhu mu'ibun wa laysa lahu nasibun. Jahilci aibi ne. Malamai sun kasa gaibu zuwa kashi biyu. Sun kasa gaibi zuwa kashi nawa? Kashi biyu. Malaman aqida, ku fahimci wannan nukuda da kyau. Gaibi na farko ana kiransa gaibun haqiqiyyun. Gaibi na biyu ana kiransa gaibun idafiyyun. To shi gaibun haqiqiyyun shine wanda banda Allah babu wanda ya san shi. Akan sa ne a nan manzon Allah ya ce walau kuntu a'lamul ghaib, da a ce na san gaibi, ashe bai sani ba. Akan sa ne Allah yake cewa qul la ya'lamu man fis samawati.
لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون.
Annabi Nuhu ya ce wala aqulu lakum indi kazainullahi.
لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين.
Ku ce Allahu akbar. Ku je da alarama yake leleyo ayar. Gobe zai wuce kusa da ɗakin Kaaba ne, shi yasa kuka ji kira'ar ta ta musamman ake yi. Da ya tuna da Kaaba sai ya sake tashi ya sama.
Duniya la ya'lamu man fis samawati, a duk sama gaba ɗaya tun daga sama ta ɗaya har zuwa ta sama ta bakwai, wal ard, da ƙasa tun daga ƙasa ta ɗaya har zuwa ƙasa ta bakwai, babu wanda ya san algaiba gaibi illa Allah, sai Allah shi kadai. Kenan wannan aya ta nuna banda Allah ba wanda ya san me, ba wanda ya san gaibi. Wannan gaibin wanda banda Allah ba wanda ya san shi ake cewa gaibun haƙiƙi. Irin wannan gaibin shine Annabi Nuhu yake cewa mutanansa, la aqulu lakum indi kazainullahi, ban taba gaya muku cewa taskokin Allah a hannuna suke ba, wala a'lamul gaiba, ban kuma taba ce muku na san gaibi ba, dan ban san gaibi ba, wala aqulu inni malak, ban taba ce muku ni mala'ika ba ne, dan ni ba mala'ikan ba ne. Kenan Annabi Nuhu shi ma bai san me ba, bai san gaibi ba. Duk annabawan Allah ba wanda ya san gaibi sai wa? Sai Allah shi kadai san gaibi. Wannan shi ake cewa gaibun haƙiƙi. Menene gaibun haƙiƙi? Ran yaushe kiyama za ta tsaya? Akwai wanda ya sani? Ba wanda ya sani. In hadari ya taso zai ruwa ko ba zai ruwa ba, akwai wanda ya sani? Sai Allah shi kadai sani. Dan da ke cikin mahaifa, liman ne ko ladan, akwai wanda ya sani? Babu wanda ya sani. Sai wa? In
وعنده مفاتح لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر.
yayi dan gari. Na'am.
وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
Allah ya ce wa indahu mafatihul gaibi, makullan gaibi gaba ɗaya hannunsa da suke. La ya'lamuha illa hu, ba wanda ya san su banda Allah. Wa ya'lamu ma fil barri, duk abin da ke kan doron ƙasa Allah ya san shi. Banda Allah wa ya san duk abin da ke kan doron ƙasa? Babu, sai Allah shi gari. Wal bahr, da halittar da ke cikin teku Allah ya santa, halittar da ke cikin ruwa. Banda Allah babu wanda ya san wannan. Wa ma tasqutu min waraqatin, bishiya ran nawa ga watan nawa ganyenta zai bushe, ran nawa ga watan nawa zai tsinko, da ƙarfe nawa, da minti nawa, da saƙon nawa ya fado ƙasa, ba wanda ya san wannan sai Allah. Duk bishiyar da ke duniya ko ce Allah ya san yawan ganyenta, ya san ɗanye nawa ne, busasshe nawa ne, ya san yaushe zai bushe wanda bai bushe ba, yaushe zai tsinke, yaushe zai fado, babu abin da Allah bai sani ba. Wala habatin fi zulumatil ardi, ba wata ƙwaya ta ƙasa a cikin duhun ƙasa da wannan ƙwayar ta ƙasar Allah bai santa ba. Akwai wanda ya san wannan a duniya? Ba wanda ya sani sai Allah. Ko wata ƙwaya da aka shuka za ta tsiro a duhun ƙasa, ba wanda ya santa sai Allah. Shi kadai sani. Wala raɗabin wala yabisin, duk wata ƙwarar ƙasa ko wata ƙwara ta hatsi, ɗanya ce ko busasshiya ce a duniya, babu wacce Allah bai santa ba. Wannan gaibin banda Allah babu wanda ya san shi. Wannan gaibin shine ake cewa annabi bai sani ba. Shi ake cewa me? Annabi bai sani ba. Irin wannan gaibin da Allah ya keɓance wa kansa sani, shi kada ya sani. Akwai gaibi da ake cewa gaibun idafi, gaibi da aka jingina, gaibi ne a wajen wani amma wajen wani ba gaibi ba ne. Shi yasa aka kira shi da me? Gaibun idafi. Mu duk duniya ba mu sani ba, amma Annabi Muhammadu shi kada ya sani. Wannan duniya gaba ɗaya menene? Gaibi ne. Amma shi a wajensa fa ba gaibi ba ne dan ya sani. Bayan Allah shi ma ya sani. Alimul gaibi fala yuzhiru ala gaibihi ahadan.
الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا. من رسول فإنه يسلك من بين
Sanin gaibi sai dai yakan zaɓi wanda ya da shi cikin manzanni sai ya sanar da shi. Da duk duniya ba wanda Daga sanda Allah ya sanar da wannan manzon, yanzu manzon shi kadai ya sani banda Allah, duk duniya babu wanda ya sani. Ya zama gaibun idafi. Gaibi ne amma ga sauran mutanen duniya gaba ɗaya. Ne domin ya sani. An gane me ake cewa gaibun idafi? Shi yasa Allah madaukin sarki da ya ba mu labarin yadda aka yi aka haife Maryam mahaifiyar Annabi Isa, da yadda aka zo renonta, abubuwa na gaibi da duk Larabawa babu wanda ya sani, amma Allah sai ya wahayi zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce zalika min amba'il gaibi.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك.
Allah ya ce zalika, wannan labarin fa min amba'il gaibi, yana daga cikin labaran gaibi, nuhihi ilayka, da muke maka wahayinsa. Yana cikin labaran gaibi da duk duniya babu wanda ya sani sai wa? Sai Allah. To a lokacin abin zai zama gaibin haƙiƙi. Nuhihi ilayka, sai muka yi maka wahayinsa. Yanzu babu wanda ya sani sai wa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yanzu har yanzu abin yana nan a matsayinsa na gaibun idafi. Sai dai ko manzon Allah sai karantar da mutanen duniya, sai zama su ma mutanen duniya sun sani, amma daga baya kamin annabi ya gaya musu sun sani ba su sani ba. Wa ya sani? Annabi. Saboda haka wannan ya zama gaibun idafiyun. Allah ya ce tilka min anba'il gaibi.
تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك.
Yawa.
ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين.
Bayan Allah ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasu labarurruka na gaibi da suka faru a zamanin annabawa da ba wanda ya san su, duk duniya ba wanda ya sani. Sai ya ce masa tilka min anba'il gaibi nuhiha ilay. Wannan labarurruka dai na gaibi muke maka wahayin su ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ma kunta ta'lamuha, kai baka san wannan labarin ba inji Allah. Wala qaumuka, haka mutananka ba su san wannan labarin ba. Min qabli haza, kamin yanzu in maka wahayin ka sanar da su, da kai da su ba wanda ya sani. Kenan san da ba wanda ya sani sai Allah, gaibun haqiqi. Amma yanzu da aka sanar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zama mai gaibun idafi. Ba sani ba ko an gane wannan. Kamar yadda yake ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, haka gaibin yake har zuwa ƙasa. Yanzu na tambayi Allah rama menene cikin aljihuna, ya sani? Sai ya ce ma to na san gaibu ne da zan san me ke cikin aljihunka. Na'am, abin da ke cikin aljihuna gaibi ne, amma gaibun idafi, gaibi ne idafatan ila alarama. Ga alarama shi da bai san menene a cikin aljihun nawa ba, ya zama wani irin gaibi, ya zama gaibin idafi. Amma ni a waje na gaibi ne ba gaibi ba ne, saboda sarai na san menene a ciki. An gane karatu? Idan aka ce manzon Allah bai san gaibi ba, ba ana nufin ilimin manzon Allah daidai yake da ilimin mu ba. Waye isa? Waye kai waye kamar ka? Waye sama asali ya naka? Duniya waye kamar ka? Duk wanda yake kama yi gaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da ake nufi ba kenan. Akwai abubuwa na gaibi da manzon Allah ya sani duk duniya babu wanda ya sani. Manzon Allah yana cewa da kun san abin da na sani da kun yi dariya kaɗan kun yi kuka da yawa. Wasu abubuwa Allah ya sanar da shi na gaibi wanda mu ba mu sani ba, da mun sani da mun yi dariya kaɗan mun yi kuka da yawa, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan abubuwan da manzon Allah ya sani gaibu ne ko ba gaibi ba ne? Gaibi ne, amma gaibun haƙiƙi ba gaibun haƙiƙi ba, gaibun idafi. Aljanna an gwada wa manzon Allah ita, wuta an gwada wa manzon Allah ita sallallahu alaihi wasallam. An sanar da manzon Allah abubuwan da za su faru zuwa ranar tashin alkiyama. Lokacin da annabi ke ba da labarin gaibi ne, dan lokacin abun bai faru ba. Abun bai mai ba, bai faru ba. Amma daga baya abun ya faru ko bai faru ba? Ya faru. Akwai waɗanda suka faru tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sai da ya tara mutane don ya kafa shaida, yace labarin nan da na baku kuna ta mamaki, yau Allah ya tabbatar da labarin.
Ga wani ya gano abin da idanunsa ya zo ya ban labari, shi sana tara ku dan in kafa shaida ya ba ku kuji da kunnan. Kamar labarin wa Dujal. Je karanta hadisin Fatima bintu Qais. Dujal. Annabi ya ba da labarin Dujal, ya ba da labarin sa. Sai ga Tamimu Dari ya zo yana ba manzon Allah wani labarin wani babban abun mamaki da ya faru, inda har suka gano Dujal din. Wannan sai Allah ya kai mu darasin mu na gobe. Za ku je da aka gano shi. Aka gano shi. Ya fara. Tabbaci sai ya shigo Abuja. Sai ya zo ina? Wallahi sai ya zo na Abuja. Hadisi ne na Annabi Muhammad. Lokaci yayi dan za mu tsaya, amma Allah ya kai mu gobe za mu haska. Saboda ku ƙara gane me ake cewa gaibi, kuma me ake cewa dujal. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Ba mu sani ba ko tafiyar Alaramma ta kasance, Allah ya kaddara gobe. In tafiya ba ta kasance gobe ba, Alaramma zai zo ci gaba da zuwa mana ruwan ayoyi ana. Idan kuma tafiya ta tabbata, to muna yi wa Alaramma addu'a Allah ya tsare shi ya kai shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau, duka suna cikin tawaga. Allah ya tsare mana su lafiya, kai su lafiya. Su Alaramma Nasiru Gwandu su ma suna cikin tawaga, da sauran maluma da dama waɗanda aka ba da dama su je su mana addu'a da wasu aikace-aikace kuma da za a yi wa ƙungiya a can. Ina fata fahimci wannan. Mu ko muna nan mun kasa, mun tsare, mun raka, kuma mu zauna mu jira. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.